Iya yin kurkuku na itace a unguwan nan, ya ce a sa wuta kowa ya ƙone, Namaruzu ne. Imani na ƙwayar zarra babu a zuciyarsa. Saboda haka me dabara? Ya ce to ni dabara ta dai da san dai ɗana ne, kuma wannan ɗana ba zan iya cewa ni aje a kashe shi ba. Ya ce ai wannan ɗan naka kisa ma ai wajibi ne a kansa. Sai ce to ga kanan gashi. Annabi Ibrahim ya leko ce baba Tara, ya ce na'am. Ya ce zo ka yadda da Allah, mutuwa rahama ce in kayi. Ya ce na yadda da shi. Ka yadda da ni ɗanka ma'aiki ne na Allah. Ya ce na yadda da kai ma'aikin Allah ne. Liyusa yadda da Allah, ta ce na yadda da Allah. Ki yadda da ni ma'aikin Allah, ta ce na yadda kai ma'aikin Allah ne. Ice ina Azara? Ice gani. Wa kake cewa zai hallakar da mu kaza kaza? Ice Namaruzu ne. Ice mu tafi gunsa. Gun Namaruzu za a ce mu je mana gunsa, ni da nake da Allah. To shine ya riƙe hannun Annabi Ibrahim suka tafi, aka tinkari fada fa. Shi kansa Azaran da zai kai dan hankalinsa a tashi. Ina zuwa ije ya durkusa ya sujada a gaban Namaruzu, shi kuma yana zaune akan kujera. Namaruzu sai kallaci wannan matashin yaro, shine Annabi Ibrahim. Sai ce ɗago da kanka. Ya ɗago, ice ya aka yi? Sai ce ya mai mulki, kada ka zarge ni, kakka riƙe ni. Wanda ake ta bincike a kansa, aka kashe jirajirai, aka kashe mata masu ciki, aka yi ta bayyana ɗana ne, a gidana aka haife shi, ai a gidana yake, ban san da shi ba sai yanzu yana zuwa na ce to kar ka zarge ni, gashi abin da kaga za a yi. Sai ya juya ya ce ina wazirai? Suka ce ga ce a je a kai shi kurkukun nan a saka shi. Kurkuku ne da shi na damusa, ya kama su ya ɓaɓɓoye, in ana son kashe mutum sai a jefa shi a ciki, magana ta kare. Ce a je a jefa shi. Aka tafi da shi, aka ce Azaran kai zauna a nan. Aka ɗaura hannun Annabi Ibrahim ta baya haka, aka je da shi kurkukun damusa, aka buɗe gidan ƙasa ne dama, suna ta ihu suna ta kai rida. Annabi Ibrahim ya tsaya, suka buɗe, aka hankaɗa shi, aka ja aka rufe. Suna shiga yana faɗawa, damusoyin suka to a guje. Sai ce ku kwance mun kullum. Sai suka sa haƙori suka kwance kullum su wa'annan damusoshin. Sai zauna suka yi gurfana a gaban, sai yake musu wa'azi, yake gaya musu Allah damusar. Can kuma Namaruzu sai ya ce to abin da za a yi, a sami matasa masu jin ƙarfi a jera su tun daga kurkukun nan har izuwa fadar Namaruzu. Aka ba su kwari da baka da mashi da kibiya, suka riƙe suka saita hanyar. Akan mutum da ya fi ake wannan shine Annabi Ibrahim. Wai in ya fito don a tayamar da hankali a kashe shi. Da safiya ta yi, fada ta zauna kamar 11, kowa ya zo. Sai Namaruzu ce mun kama fa yaron nan da ake magana a kansa, yake gaya musu. Wani yaro? A Ibrahim, an ce sunansa Ibrahim. Ce to ya za a yi? Ce a je idan ya mutu kai ku ɗau buhu ku zubo min kansa da kafarsa a kashi nan. Idan kuma na nan da rai to a shigo da shi ta tsakiyar wayannan askarawan a kashi nan. Da aka je aka buɗe kurkuku, sai aka gan shi a zaune ya zama huɗu, ga damusoshin a gabansa kawai suna lasar baki, in yi magana sai su yi kuka irin na damusa. Aka leƙa aka gan shi, aka zo aka ce da Maruzu to yaron nan fa shi ne, dan damusoshin ma ladafi suka yi ma a takaici. Sai ce to a fito da shi. To duk wanda zai fito da shi damusa sai ta kai maɗiba. Sai da Azara ya zo ya ce to kai ka fito min da kanka. Sai ya ce to yanzu na ji magana. Itashi damusoyin suka rirriƙe jikin rigarsa, sai ce ku sake ni ba komai, za mu haɗu da ku ko da a daji ne. I fito da kansa, idan ne har ɗaya ma damusa ƙirin ta fito, sai mai da hannunta i rufe. I duba nan kwari da baka ce da mashi, nan ma haka, ko ina an seto shi, ana tafiya da shi har zuwa fadar wannan kafiri Namaruzu. Ina zuwa ya tsaya, sai Azara ya tashi ya raɗa ma ice kai faɗi kai sujada. Wai shi Annabi Ibrahim ya sujada gaban sarki, ka san ƙa'ida duk wanda ya je gaban sai masa sujada. Sai ce da babansa ai baba wannan ai kafir ne. Ce kai kalli mutuwa ko ina ce, ni a gona ba mutuwa ba ce.
To shi ai wannan duk tunanin nasu na wannan wani haɗari ya shigo, shi a ransa ya san ba haɗari shiga ba, shi annabi ne. Sai Namaruzu ce kai ya sunan kai? Sai ce suna na Annabi Ibrahim. Sai ce ka san ni ni? Sai ce eh na san ka. Waye ni? Ice kai dan mace ne kuma dan namiji ne, na san kana da uwa kana da uba. Ice a to shi wanda ya aiko ka bai ce a'a shi bai da uwa bai da uba. Sai ce au kana da wani Allah ba ni ba, ni ne zan ci da kai in sha da kai in ma arziki ko in kashe ka. Sai ce a'a ƙarya kake yi. Faɗar wannan Azara yana tsaye bai san sadda gwiwarsa ta doki ƙasa ba, ya san ɗan nan nasa fa mushe ne amma gashi da ransa. Wato saboda gwaninta ta Allah, kai da ka yanka jinjiri da yake ciki fa ka yanka shi, amma ga saurayi ya zo gabanka yana faɗa kana faɗa ka kasa yi komai. Wannan ai aya ce ma. Sai ya murmushi ce kai Ibrahim baka da hankali, yanzu dama mutuwa hagu mutuwa gabanka mutuwa bayanka mutuwa, ga kaɗan ƙarami da kai mulkin duniya nake, amma ka zo gabana in ce ka sujida ka ce kai kana da wani Allah bai da uwa bai da uba, to me shi kenan ba uwa ba uba ya yake? Sai ce yawwa kalli sama. Namaruzu ya kalli sama ya ce to shi tsaye da ita, kaga matokara? Ya ce a to ba matokara. Kalli ƙasa, ya kalle ta ce kaya tana motsi, ce a to shi tsaye da ita. To kai ya halicce ka ya halicci babanka da babanka, sai mutane kowa ya ka sai ce a ku tsaya, in na kashe wannan ai ban kyauta ba, kamata in bari sai ya girma ya yi ƙarfi ya haɗa komai. Ka ji fa yanka jinjiri, Allah ya hana shi. Ka san kuwa ta Allah ce, ya riƙe kuwar tasa da tunaninsa da hankalinsa. Sai ce dan waye a gidanku? Sai ce dan Taraha ne, in ji Azara. Sai ce to ga yau na ƙwace shi daga hannun Taraha, kai Azara na danka shi a hannunka, ka je ka riƙe min shi har ya girma sannan ka kaye shi, sai ya girma ya san ciwon kansa, ni kuma zan kashe shi. Ka ji sha sha sha. To ƙarshe mutane suke ta mamaki, sai yan gulmace gulmace da waye. Sai wani ta so ce ya shugaba, ya ce ya akai Ibrahim ɗin nan fa zagin kai, me ya ce ubanka? Ya ce ka zage ni kashe, sai aka kashe shi a nan. Kaji ya tashi ya zagi sarki ha kawai. To ai ya ji yan sadda i zage shi kuma ya magana ta fice, maimaita da ya ce a ka dai tashi ka zage ni kawai, kuma yasa aka kashe shi a nan wajen ba inda aka ji. Ya ɗauki Annabi Ibrahim shi Azara ya tafi da shi har izuwa gida. Wata biyu sai ya mutu shi Tara baban Annabi Ibrahim. Kwana uku a tsakani Liyusa ta rasu, kaga bai da uwa bai da uba, ya koma hannun wa Azara. Kisa Alƙur'ani Allah ina faɗar Azara ne, Azara shi Allah ya faɗa baban Annabi Ibrahim, amma a tarihi ba shi ne asalin mahaifinsa ba. Kuma dama duk annabi sai ka koma tarihi zaka gano babansa da babansa da kafirin da ya zamani da shi da mutanen da ya zauna da su da irin yadda a shi annabin ya rasu da inda aka binne shi, ko kuma shi kafirin inda ya rasu ko a kashe shi da inda aka binne shi. Sai ka koma cikin tarihi sannan zaka samu wannan. To yanzu iyayensa sun rasu, ya zauna daga shi sai babansa, an gane ai, wato babansa Azara kenan, wan mahaifinsa kenan. To ana nan ana nan Annabi Ibrahim abubuwa suna yawa, Allah subhanahu wa ta'ala yana saukan da warƙa bayan warƙa, yana samun jama'a ɗaiɗaiku, yana wa'azi, jama'a tana taruwa a gunsa. Wata rana sai aka yi mutuwa a kusa da gidansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Annabi Ibrahim aka zo aka gaya ma aka ce ai rasuwa aka yi. To ka san su al'umman ba a musu sallah irin wacce mu muke yin sallah jana'iza, an gane, ba a yi musu sallah, sai dai annabawansu amma ba al'ummarsu ba. Su ma annabawan aka ce ba a yi musu. An fahimci wannan ai. Wato ba wani littafi da izo al'umman baya in sun mutu ana sa su a gaba kamar inda ake sa mu a yi mana sallah, ba a yi musu su, sai al'umman manzan Allah. Mu muka samu wannan gatan, a ajiye ka a gaba a yi ma sallah. Manzan Allah ya ce idan mutum 40 suka tsaya a bayanka suka nemi Allah ya ba su cetonka, Allah zai ce da mala'iku, na ji nauyin wa'annan mutanen su 40, saboda su na gafarta ma ba dan aikin mamacin ba. Shi yasa ake so idan mutum ya rasu a yawaita masallata a bayansa su masalla. Ta ɗauro wani da ya ce Allah kai kaza, sai Allah ya ce saboda kai ma na karɓa addu'ar. Kowa da irin darajarsa a gun Allah, haka tsarin Allah yake. Ka san mu ne muke ta bituwa, sai ga kai wanda kake ganin ba zai samu daraja ba, shi a gun Allah mai matsayi ne. Kai ago kana ɗauka wannan mutum shashasha ne, a wiwi ike sha, giya ike sha, ɗan iska ne kaza. Sai ka zauna ka yi da mutum so ɗaya, ije isha giya isha wiwi, wallahi ya fi ka matsayi a gun Allah. Saboda tsarin Allah muna ɗaukarsa wani iri, shi kuma tsarin Allah ba haka yake ba. Ka gani yi da mutum da wani abu ne da za mu ga kankani ko? To wallahi mai shan giya wallahi ya fi ka samun matsayi a gun Allah, kai da baka shan amma sana'a ka yi da wancan kai da wannan. Kaga idan mun duba za mu ga cewa waccan ba giya ce, kuma giyan nan tana daga cikin wacce in ka sha za a yi ma bulala 80. An gane ai. Shi kuma wannan idan kai da mutum ko haka ba za a yi ma ba, ko lakace ka ba za a yi ba. To wannan zunubin Allah sai ya ce kar a taɓa mai yi da mutum, ni zan karɓo haƙƙin ni da shi ran alƙiyama za mu yi ba sai na ƙwato haƙƙin wancan bawan nawa. Allah zai faɗa da kai yaya? To kaga ba magana ai. A ce ubangijinka ya ce za ku yi faɗa da shi, to kai ko waye kai me zabaniyawa? Allah ka samu dace. To a ƙarshe ya zauna a hannun Azara. Ana nan ana nan ana nan ana nan, wannan rasuwa da aka yi aka zo ga Annabi Ibrahim sai je. Yana zuwa sai wani tashi sai ce kai an ce annabi ne. Ya ce ni annabi ne mu. To in kai annabi ne, ai mu mun ji labari a baya akwai wanda mutanensa da suka ƙi suka fanɗare, ya ce a hallakar da duniya, aka hallakar da ita. To kai kuma in annabi ne ba hallakawa za ka yi ba, ka tashi wannan mamacin. Ya ce a wannan kawai shi ne abun wani abu. Ya ce eh. Ce to ku tsaya. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya ɗebi ƙasa ta wajen hidan haka, sai ya watsa kusa da gawarsa, sai ce ƙum bi izinin lahi, miƙe da izinin Allah. Sai aka ga mamacin yana ta motsi a cikin lakafani, aka ce a kwance masa, ya ce kar ku kwance, shi zai kwance da kansa. Yana motsa yana motsa sai lakafanin ya dare. A wata ruwaya Jibril ya tsarga lakafanin dan annabta ta aiki a lokacin da ake buƙata. Ka san da aka ce wannan, in an ce wannan annabi ne, aka ce mu'ujiza, abinda take nufi abinda wannan annabin zai duk duniya ba mai iya sai shi, ya gaji da kowa amma shi zai iya yi. To take anan ya tashi yace ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Mutanen gun duk sai suka musulunta. Dandanan sai labari kaiwa na Maruzu, to fa yaron nan da ka bashi yana farin dina fa, yana haɗa jama'a, kuma ka san in ta haɗu jama'arsa ba yadda za ka yi da shi, yana da hujja kai baka da hujja. Sai ce a to zan ƙaryata. Sai tura aka kira Azara, ya ce yaron nan an ce yana yin wani abu, gaske ne? Sai ce eh. Ce to ƙyale shi, zan ƙure shi. Sai ya ce da Azara ka kamun shi Ibrahim. Izo gida ya ce da shi za mu je da kai gun Namaruzu. Sai ce to ka san Allah yana so wasu su musulunta, sai ya kora annabi wajen babban kafiri dan ai wani abu mutanen da suke a zaune su hango wannan fa yafi wannan hujja. Dan shi addini hujja yake so ba wani abu ba. Suka zo suka tafi, ina zuwa sai ce Ibrahim menene mu'ujizar ka mafi girma? Sai ce eh ubangiji na ina rayawa yana kashewa. Sai ce a ana uhuyi wa umitu, ai ni ma ina yi, ina rayawa ina kashewa. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani ko, ana uhuyi wa umitu, ni ma ina rayawa ina kashewa. To wannan magana na Maruzu ce, kafiri wannan i zamani da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Tasaratu wacce za ta zama mata Annabi Ibrahim tana can gidansu Annabi Ludu. Ka san kakar su Annabi Ludu da kakar Annabi Ibrahim uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To ita Saratu a gidan take, ta zo garin a gabanta aka sa shi a wuta yi fito. Da aka kore shi da garin, Azar ice to tun da haka ne ka bar garin nan.
Tunda ya ce ka bar garin ka bari. Ya ce to ta ɗauro shi sa duk annabi da ka gani sai ya hijira yake samun jama'a. To wani zai hijira zai bar Kan'ana gaba ɗaya, kuma ya ce ba zai fita da kowa ba. Ita Saratu sai ta bi ta gwalolo, ta tafi can ta tare Annabi Ibrahim, yana haura sai ga mace. Yaya? Ta ce ai lokacin da aka saka a wuta ina kallo har ka fito, na zo ne in karɓi addininka, ni ma a gidansa Annabi Ludu nake, ai na zo gidanku ne. I musuluntar da ita, zai tafi ta bishi ce a to ai tafiyarmu da ke za ta yi, sai ga Jibrilu, Allah ce ka aure ta anan. Jibrilu anan ya ɗaura auren da mala'iku na Saratu da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Wato wacce za ta fi Annabi Ishaqa kenan ɗansa, ta jikinsa za a fidda duk wani bani Isra'ila na duniya. Wannan in na san dai ba lokacin da za a kai kansu, dan awa 10 na haddace tarihin Annabi Ibrahim. Kaga yanzu ko awa 2 ba mi ba, ba ma a zo ginin Ka'aba ba da dai abin da yake gaba gaba ɗaya. To a ƙarshe Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya auri Saratu, kaga ta zama matarsa, kaga tafiya yanzu aka fara kenan. Ya tafi yana tafiya shi da ita, yana tafiya, in ya haɗu da wani a gona ya tsaya ya ma wa'azi, in ya yarda sai ya bashi a nan ya gaya mai yanda addini yake sai ya gaba. To sai ya je zai shiga wata alƙarya ana ce mata Gaudatu, daga nan zai je Wado Saba'u inda zai zauna. Sai wani ce kai kai ne Ibrahim din ne? Ya ce eh ni ne. Ya ce kaga mun ji labarin ka, mun yarda da kai, amma ba za mu iya addinin ka ba saboda kafirai. Ice to ka yarda da shi a haka ma ka zauna, ran da duk ka ji na fito na bayyana ka biyo ni. Iyadda da Allah, iyadda da Annabi Ibrahim. Sai ya ce mata to nan garin zaka shiga? Ya ce eh. Yace to kaga matan nan taka akwai sarki ɗauɗi su, mutukar ya ganta sai ya aure da ita tilas. Annabi Ibrahim ce haka ne? Yace ƙwarai. Sai ce to ina zuwa. Sai ballo itace ya akwatu, ya ɗau Saratu isa a ciki, zuba mata ganye, irfe, ya ɗora a kai, shige ta garin. Ya fice wannan ƙofa, sai da ya je ƙofa ƙarshe, sai wani mai tsaro ce kai me a wannan abun? Sai ce kayana ne dan mallaka. Ya ce muna so mu gani. Sai ce aina wannan? Ya ce kai ku ɗauko kayan nan. Aka ƙwace daga hannun Annabi Ibrahim. Ana budewa sai ga mace, ya kace gun sarki. Kaga matsala ta zo. Aka tafi da ita da shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Aka je wajen sarki, ya fito iga Saratu, sai ce ma kai duk ka kiɗima duniya haka kawai. Ya gaya masa, sai ce ai ba kiɗima ne ba, dan na ce a yadda da Allah za a samu aljanna, kuma za a mutu, ko an yadda da shi ko ba a yadda da shi ba dai za a mutu, ƙwara ma a yadda da shi. Dan ka yadda da Allah ka mutu ima rahama, shi ne ya fi ka ƙi yadda da shi baka da wata madafa, baka da madafa. Ce to duk ka ajiye wannan magana, wannan matar tawaye? Sai ce tawace. Sai ce to ina so ka auren mun da. Sai ce a'a, ai haramun ne hannunka ya taɓa hannunta. Sai sarkin ya matso, ishan maci Annabi Ibrahim ya kai kama kafaɗarta, yana kaiwa Jibril ya taɓa hannun sai ya shanye, ya zuƙe hannun sai ya koma baya. Sai ce Ibrahim, kuma tsafin can da aka yi wa Namaruzu ni ma har gari na za a zo a yi. Sai ce ba tsafi ba ne, za ka taɓa abin da bai halatta a gare ka ba ne. Hannunsa a barkala ka sarki ne. Sai ce to na ji, sakan mun hannu. Na ce ai ba na riƙe ma ba, Ubangiji ne ya riƙe ma. Ce to ce ne ya sakan mun. To kar ka sake taɓa ta. Ice ba zan taɓa ba. Annabi Ibrahim ce Ubangiji a bashi hannunsa, sai hannunsa ya koma. Ashe bai daddara ba. In matsoyo matsoyo kai mata kamu, wai dai sai ya taɓa jikinta ya ji ya yake. Jibril ya kuma taɓa shi, hannun daɗa shanyewa. I kuma roƙa Annabi Ibrahim, shi kuma ya roƙi Allah isa kan ma hannun. Sai ya ce abin da za a kai ta gun mata su gaisa. Soro ne da shi ɗai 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 guda 99. Wannan soron ka fita ta wannan, ka shiga ta wannan, har zuwa cikin gida. To yana da wani ɗaki, in dai mace ta shiga wannan ɗakin dole sai ya aure da ita tilas. Sai ce a kai ta ta gaisa da mata. Ta shiga, sai Allah iyayewa Annabi Ibrahim hijabun katangon. In ta tafi ta tafi ta waiwayo, sai ta Annabi Ibrahim haka, sai shi ma ya mata haka, Shi kuma sarkin sai ce me kake ɗaga hannu? Shi ya gani katanga yake gani, shi kuma Annabi Ibrahim matarsa yake gani. Sai ce a ina yin haka ne dai kawai. To ai na kana ta haka buni buni sai ka haka. Ice eh akwai abin da nake gani. Ya ga an kai matarsa ga gado ta zauna a kai, gadon da dole sai an yi jima'i da ita. Wannan ya kai ta yanzu ya ce to ya kai sarki, an kai ta tana can gun mata, sai dai bai santa ba, sai ka je gabatar da ita. Shi kuma Annabi Ibrahim ga matarsa akan gado. Ice da Ibrahim to zan je in gabatar da ice to je ka. Sarki ya tashi ya shigo, yana tafiya sai da izo ga shiga ta, sai ga wasu mutane guda biyu, ɗaya a damanta ɗaya a hagu, suna hayaƙi a hannunsu da sarƙa, kuma bai san da su a ɗakin ba. Ya tsaya kawai ya kallace ta, ta kallace shi. Sai ya ce ku kuma fa yake musu mai magana, zabaniyawa ne. Sai suka ce masa shigo mana, ba sai ya faɗa nan ba sai su ma ya yi ɗaiɗai can da ya farko da rarrabe da sai ya fito, sai ya ce da waziransa kai a fito da matan nan. Suna zuwa su ba su ga komai, suka ce ke fito, sai ta to kawai. Tana fitowa a kawo ta ga sha tsaye da togun, sai ce a ɗan koma daga can, koma daga can. Sai ta matsa, wai ma baya son ta baya. Sai ya ce masa Ibrahim, eh wannan matar taka tana da aljanu, ka kiyaye da ita ƙwarai da gaske, ni na gansu da idona a tare da ita. To tsarin Allah ne kawai, Allah ya tsare mata annabi. To a ƙarshe da ya tashi shi wannan sarkin, ka san komai ina da sila, sai ya ɗauko raƙumai da shanu, sai ya ce da Annabi Ibrahim to ga wa'annan ka yi kiwo. Shi ne dalilin arzikin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Zai tafi ce tsaya tsaya kai, ina Hajara gari yaki, ke wannan matar tasa ga kuyanga ta yi miki wanke wanke, ita ce take yawo Annabi Isma'ila. Kaga shi ya ɗauke ta ibe Annabi Ibrahim kuyanga ce ita Hajara. Wannan ta miki wanke wanke, kai kuma wannan kai kiwo. Ice amma kar ka zauna a wannan garin. Ice to Annabi Ibrahim tafi can wadi sabau ije ne ya zauna. A ci gaba ko kuwa lokacin fa? Eh, 10 ta yi? To a ɗan ƙara kaɗan. To a ƙarshe Annabi Ibrahim ije wadu saba'u ya zauna. Ana kiran wadu saba'u ne rijiyoyi ne. Da ije wannan rijiyar izauna, sai ya zama wato rijiyar dabobinsa in suka zo saboda yawa, an ce garkensa 40, kowane garke ɗaya akwai dabba 10,000 a ciki. Kaga ko garken ba kaɗan ba ne. To sai ya zama sai a tashe shi a ce wannan garke kayi mana kaza, matsa gaba. To idan ya matsa ya bar rijiya kuma sai ta kafe. A yi ai da shi ce shi ba zai dawo ba. To ana sai da ije rijiya bakwai, shine ake cewa wadu saba'u. I zauna a nan ya daɗe ya daɗe ya wa'azi, mutanen garin suka yadda da shi, ya tara runduna mai ƙarfi. To sai i zamo a lokacin matarsa Saratu ba ta taɓa haihuwa ba, ko ɓarin wata ba ta yi, ai abin nan ɗin wata ba ta yi. To rannan sai ta ga Annabi Ibrahim, idan ya ga yaro ƙaramin ya ɗauke shi ita wasa. Ta ce ya Ibrahim, na fahimci kana son haihuwa, ni kuma gashi ba na haihuwa, wannan kuyangattawan ƴanta ta man ka aure ta. Saratu ba za ki dawo ba? Ta ce a ai son ka nake, kuma ina son abin da kake so, kai annabin Allah ne. To ƴanta ta ta shi kuma ya auri Hajara, sai ta samu ciki a gurguje, ta haifi Annabi Isma'il alaihi salatu wasalam. To ga ɗansa Annabi Isma'ila na wannan kuyanga da ɗauɗi su ya bashi. To Annabi Ibrahim ya fita, Hajara sai ta ɗauki wannan yaro sai ta ɗaga shi, ta ce kamar ku ɗaya da babanka annabin Allah, ba mu daɗe da babanka ba amma ya bani kai. Saratu sai ta ji kamar da ita Hajara take. Da ta ce ya Ibrahim, wallahi ina son yaron nan, Ba dan kai in ce na fi babarsa sansa ba, sai in ce inda nake son ɗan nan babarsa ma ba ta son shi haka, domin ina farin ciki da farin cikin da kake yi, amma ta ne wasu maganganu da bana jin daɗin su. Abin da nake so da kai, ka yi wani ɗakin ka saka ni, ita a bata a nan gidan. Kaga shawar ta bashi kenan. Sai ya ce me aka yi ta faɗa? Sai ce ke ba ni da mace a rayuwata kamar Saratu, kuma ba wani abu da zai ɓata mata rai face ya ɓata mun rai. Ta bar iyayenta gaba ɗaya, ta tare ni, ta musulunta, ta biyo ni. Mala'ika da kansa Allah ya turo a ɗaura mana aure da ita. Kar ki ƙara. Ta ce to, sai ya fita. Sai ta kume mata irin wannan dai. To har yi na uku sai ta ce da Hajar, wallahi yau sai na zubar da jinin kiki. Hajar ta shiga ɗaki ta rufe tun safe. Kai har ma Saratu kuma bayan ta rantse sai ta yi tunanin tausaya mata ta ƙyale ta. Har yamma ta tana ɗaki a rufe, ga abincinta bata buɗe ta ci ba. Annabi Ibrahim ya dawo, ice kai ya na game wannan ɗakin ta rufe? Ice tana ciki, kaji kaji yanda muka yi, kuma na rantse sai na zubar mata da jini, amma daga baya na ƙyale ta. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce abin da Saratu ta faɗa haka ne, zubar da jinin kuma sai an yi. Da kai da matanka in kun yi magana ɗaya ce ba biyu ba ce, sai ta tabbata. Amma Allah ce a ɗauki kawai addu'a a bai Saratu ta hudawa Hajara kunnuwanta guda biyu. A ƙarshe ya riƙe hannun Hajara, Saratu ta huda mata wannan kunnen, ta huda mata wannan kunnen. Zai fita sai ya ɗauko dinariya guda huɗu, wannan ibata biyu, wannan ma ya bata ƙwaya biyu. Hajara tana zaune ta sa wani ɗan dutse tana kankarewa, sai ta ƙago ɗan kunne. Kawai Allah ya ɗarsa a ranta ta yi ɗan kunne a duniya. Duk duniya ba a sa ɗan kunne. To a ƙarshe dai ta zo ta yi wannan ɗan kunnen. Bayan ta yi wannan ɗan kunne sai ta sa nan ɗaya nan ɗaya. Da ta fito sai Saratu ta gani, sai ta ce ya Ibrahim, ya naga ta sa wani abu wannan nima a raina sai na sa shi. Dama ka ce in huda mata wannan ne don ta yi ado da shi? Ya ce a Allah ne ce a haka, ke ma tun da kina so ta huda miki man shi kenan kin mata ta miki. Ta riƙe hannun Saratu tana cewa da zafi, ice ita ma ta ji wannan zafin. Ta huda mata nan, ta huda mata nan. To da mata sun shigo, laya kuke yi? Ai kaza muke, mu ma ku mana. Sai aka yi ta dan kunna dan kunna a duniya, mu ma nan ya zo mana. To sunnar gidan Annabi Ibrahim ce alaihi salatu wassalam. Ka san komai ka gani akwai dalilin yin sa. To a ƙarshe Saratu ta kuma yin irin wannan abu dai da take ai Hajara. To sai Allah ya turo wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saratu ranta yana ɓaci, kuma bai kamata a saba mata ba. Ka ɗauki Isma'ila, an ce kwanansa 60, aka ce kwanansa 40, ka ɗauki Hajara ka kai ta can dajin Maka ka ajiye ta, ji Allah, kan ma ka sake tunanin kana da ɗa ko mace, ka dawo gun Saratu da ita Allah yake so ka zauna, dan a faranta mata rai. Shi yasa ma'aiki ke cewa mata da za su yi koyi da Saratu, Allah ma sai magana a kansu. Mijinki dai ki faranta ma duk abin da zai ji daɗi shi zaki ba ke ba, shi kawai ki faranta masa, to lalle Allah zai tare miki. Ƙarshe Annabi Ismail ya ɗauki ruwa a salka, ya ɗauki gari, ya ɗauki Sarata Hajara, ya ɗauki Ismail, ya ɗora su akan raƙumi, ya yamma ya ta tafiya sai da ije dajin. Jibril ya ce mata nan ne, sai ka ajiye su a nan. Ya ajiye su a nan, ya taho ice Ubangiji na ajiye iyali na wajen da babu shuka, babu ruwa, babu gida, babu kaza. Gashi nan dai Allah ya ba mu labari a cikin suratul Anbiya ko. To a ƙarshe ya to ta ce ya Ibrahim, ya za ka ajiye mu a daji tafiya ta kwana 7 kuma ka tafi ka bar mu a nan? Ya mata shiru. Ko Allah ne ya ce kai haka? Jibril ce to ba ta amsa, ice eh Ubangiji na ne ya ce in ajiye ki. Ta ce to shikenan je ka yi tafi. To bayan ya dawo gida Ice Saratu fa kin samu matsayi a gun Allah. Allah ya ce in ɗauki Hajara da ɗanta in kai su daji, na kai su na dawo. Kuma ya ce in daina tunanin ina da ɗa ko ina da mace, kawai ke ce matata zalla. Haka suka zauna. To Hajara ita kuma tana tare da ɗanta Annabi Isma'ila a daji. Ita da kanta ta ɓallo itace ta rumfa ta shiga ciki ta zauna. Ana nan ana nan abincinta ya ƙare, ruwan ya ƙare. Sai ta tashi, ɗanta yana ta kuka, Annabi Ismail yana ta shure-shure, ina ta shure-shure. Sai ta tunanin to ba ko zan ga ruwa, sai ta tafi dutsen Safa, ta dawo Marwa, ta koma Safa, ta so bakwai. Allah ya ce wajibi ga mai aikin haji sai wannan farilla ne wannan tafiyar tata. Har ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa da Marwa da Hajara ta yana daga cikin ayyukan da Allah ya ce a yi masa. Sai annabi ce to in za ku fara hawa dutsen ku fara hawa Safa, da shi Allah ya fara. Sai da te na bakwai an ce te gudu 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 sauri sauri so huɗu, tafiya a hankali so uku. Aka ce a tafiya a hankali ne so huɗu, sauri so huɗu, so uku. Yanzu ma kai ma ka je haka za ka yi, ka yi ɗan sassarkar so huɗu, tafiya a hankali so uku, bakwai kenan. Sai dai in kana da lalura ko gurgu ne kai ba za ka iya ba, to shine kuma i zama fa farilla. Ka san Allah ya ga dama sai ce kai ta tsalle shine aikin maka duk tsalle tsalle ne, amma Allah ya ce shi za ku yi mun kawai, ba nutsuwa. Da za ka je aikin maka nutsu kai haka kawai, ba ibada ka je ba. Tsallan nan da Allah ya ce kai sai ka yi shi. To haka ne ai, gudu ne ko ai nan ri a danar shi ne Allah ya ce kai, amma sallah sai ce ka nutsu. Ko ina Allah zai ga sai ce ka yi kaza a waje kaza, kuma abin da ya sa kaɗin nan dole shi za ka yi masa. To kaga a ƙarshe a na bakwai sai ta ji an ce ya Hajara ki zo wajen ɗanki mun fito da ruwa ta ƙarƙashinsa. Tana zuwa ta tarar da ruwa yana tsalle, sai ta rinka zam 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 ya mubarak, tsaya tsaya mai albarka. Sai ta tara ƙasa sai tsaya nan, shine rijiyar Zamzam. Shi ya zunguro ta da ƙafarsa, ƙorama aljanna ce. Shi Annabi Isma'il ko maza Allah ya taɓa ɗan maganin ruwan Zamzam kala kala. To nan ne kan gwiwa ko sai a kwana an zo taran sai a ɗora a ji ginin Ka'aba da kuma dai abubuwan da maka ta kafu da yanda aka yi kaza aka yi kaza da makamantansu. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace.
Akara makallahu, tambaya tana da ɗan yawa, in Allah sa ta samu dukan kuma ta samu ya takaita. Wannan ta farko ina cewa don Allah malam ka yi mini bayani akan ɗa a haƙƙin ubansa. Eh, haƙƙin ɗa a gurin ubansa.
To a gurguje, haƙƙin ɗa a gun ubansa na farko dai kamar inda ma'aiki faɗa alaihi salatu wasalam ya ce masa uwa ta gari, shine haƙƙin ɗa na farko. Kada ya auri matar da ba ta da biyayya, ba ta da ladabi, ba ta san ya kamata ba. Kada ya auri mace wacce wancan ya santa ya mace, wancan ma haka, wancan ma haka. Ya tsare wa ɗansa mutunci da farko aka ce shine haƙƙinsa na farko, ya nemo masa uwa ta gari. Dan annabi ya ce ana auren mace don kuɗinta ko don danginta ko don kyanta ko don addininta. Kaga huɗu. Sai annabi dawo ya ɗauki na ƙarshen ice na aure ka auri mu abociyar addini, sai hannunka ya albarka. To in ya samu uwa ta gari, to idan aka haifi ɗan sai isa masa suna mai kyau, shine haƙi na biyu. Kai kiran ɗansa da suna mara kyau. Suna manzan Allah min atanu wa wahidun, 200 da guda ɗaya. Sai ga mutum ya tsallake sunayen manzan Allah 200 da guda ɗaya, kasa sa ko ɗaya, sai tafi ɗauko wani suna ma da ba shi da usuli sam. Ga sunayen Allah 99 Alƙur'ani, duk wanda ka ɗauka ce Abdul wani Abdul yayi. To kaga na biyu shine isa masa suna mai kyau yanda in ɗan ya taso da an kiransa da sunan irin munna. Abu na uku, Ya sanar da shi addini, ma'ana yana yaro ya sa shi a makaranta. Kada ya je bai sa shi a makaranta ba, yaro ya tashi ya zama bai san yaya addinin Allah yake ba. Kamar yadda yanzu wata rayuwa da muke cikinta yawanci.